الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام ya ci gaba daga inda ya tsaya, kuma alhamdulillah Ubangiji ta'ala ya sa ya dawo, zai ɗora daga inda ya tsaya. Kuma insha Allahu za mu yi darasin na awa 2, kuma za mu yi kwana 3 mun da izinin Allah. So ba tare da bata lokaci ba, ba bako ba ne zan gabatar da shi, zai mana darasi akan littafin Al-Muqiza wanda yake karantar da ilimin hadisi. So ba tare da bata lokaci ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 11 ga watan 5, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442. Hakan ya yi daidai da 26 ga watan 12 watan Disamba, shekarar Girigori tana 2020 cif-cif. Kamar yadda babban malami shehi Malam Abubakar Mukhtar Yola Futuk Bauchi ya gabatar cewa wannan karatu a wannan majalisi a wannan waje ba sabo ba ne ba, ɗorawa ne, ci gaba ne daga inda muka tsaya. Idan 'yan uwa suna biye da mu, kimanin watanni 8 da suka gabata mun fara karatu a cikin littafin Al-Muqiza na Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Daga sunan littafin zaka san menene matsayin littafin, domin Al-Muqiza asali mai zaburarwa ce, mai faɗakarwa ne, mai farkarwa ce akan ilimin hadisi. Kamar ita ce abu ko littafi ne na farko-farko da ya kamata mutum a ce ya fara sani a ilimin hadisi, duk da yake cewa abin da aka saba shine farawa daga manzumar Baiquniya ta Amr ibn Fatuh al-Baiquni. To amma da ya ce littafin takaitawa tasa har ta yi yawa, wanda ya kai wani lokaci kawai dai ambato nau'in yake yi, amma baya cewa komai a kansa. Sai ya zamto cewa idan mutum ma ya haddace ya karanta, in dai ba a cikin bayanai ba, in dai daga abin da ke cikin littafin ne, da wahala a ce ya iya koyan abubuwa da yawa. To amma dai Allah ya sa wa littafin nasa albarka, mai yiwuwa saboda kyakkyawan niyyarsa Allah ya albarkace shi. To amma littafin da ya kamata a ce ɗalibin farko ya fara karantawa babu kamar wannan littafi Al-Muqiza. Ita ma kuma ta malami ne shakundum bijimi a cikin wannan fanni, fannin ilimin hadisi, Imamu Zahabi, marubucin littafin Siyarwa a Alamin Nubala, marubucin littafin Tarihul Islam. Yana da rubuce-rubuce a fannin ilimin hadisi ma zalla, tun daga littafinsa Tahzibu Tahdhib zuwa littafinsa Alkashif zuwa Diwanin Du'afa da ma wasu littafan da ya yi su akan ilimin hadisi zalla, ba akan tarihi ko akan madarar ruwayoyin hadisi ba. Za ka iya gane matsayinsa a ilimin hadisi. An rawaito cewa Hafiz Ibn Hajar, marubucin littafin Fathul Bari, marubucin littafin Bulughul Maram, wato addu'ar da ya yi Akan ilimin hadisi, wanda daga baya ya zamto malami shakundum, har Malam Albani ke masa kirari da cewa mata daga baya sun kasa haifar wani kamar Ibn Hajar inda a fagen ilimin hadisi ne. Yake cewa shi addu'ar da ya fara yi lokacin da yake neman ilimi shine ya Allah ya sa ya fahimci ilimin hadisi ya gane shi, Allah ya masa basira ya gane ilimin hadisi ya zamto malami kamar Imamu Zahabi. Malamai suke cewa lalle Allah ya amsa addu'ar nan tasa lokacin da ya yi ta a yayin da yake shan ruwan Zamzam, har ma ya ɗara Imamu Zahabi inda a fagen ilimin hadisi ne. To littafi ne mai daraja, littafi ne ba na wasa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora, Allah maɗaukakin sarki ya buɗe ƙirjinmu, ya ba mu basira mu isar da saƙon mai littafin. Wannan darasi namu shine darasi na biyar. A wancan karan mun yi darussa guda huɗu ne, kuma mun kwana a ƙarshen hadisin da ake ce masa al-matruh. Domin idan ka kasa hadisai ta wani ɓangaren, za ma ka iya cewa hadisai sun kasu zuwa gida biyar ne. Akwai hadisi as-sahih da kashe-kashensa, akwai hadisi al-hasan da kashe-kashensa, akwai kuma hadisi da'if da kashe-kashensa, wanda za ku ga Imamu Zahabi wannan salon ya ɗauko. Amma da ya zo hadisi da'if sai kuma ya ce alhadisul matruh, yana nufin cewa ashe hadisi da'if abin da yake nufi alhadisul da'if mu'tabar, hadisi da'ifi wanda wata matsala aka samu hadisin ya zamto yana da launi, amma da za a samu wata hanya wacce za a iya wato ɗaga wannan hadisi da ita, hadisin zai iya zamtowa karɓaɓɓe amintacce. Duk da yake cewa in an ce hadisi da'ifi ana nufin mai rauni ba za a aiki da shi ba, to amma ya ce dama ai raunin ya kasu gida biyu ne, akwai rauni mai muni, akwai kuma rauni mai dama-dama, wanda idan aka same shi in dai raunin mai dama-dama ne ba za a yi wurgi da hadisin a ce ba za a yi aiki da shi ba, har sai in an jira an lalumo ba a samo wata hanyar da ta karfafe shi ba. Irinsa ne Imamul Iraqi ke cewa wa in tajid matnan da'ifa sanadi faqul da'ifun ay bi hadha faqsudi wala tuda'if mutlaqa bina'a ala at-tariqi idh la'alla jaa بسند مجود بل يقف ذاك على حكم إمام يصف بيان ضعفه. Cewa dan kaga wani hadisi wanda akwai tuntuɓe a cikin isnadinsa, ka hango wani mutumi da aka ce maka in an gan shi a ruwaya da'ifi ne, ko ka hango cewa wani malami ya ce ya karɓi hadisi daga gurin wani malamin da bai yi almajiranta a gurinsa ba, an sami inƙita'i kenan, ko an samu wani malamin da ba a san shi sosai ba, malamai ba su yaba shi ba, ba kuma su fallasa shi ba, hakan nan yake cikin duhu masturul hal. To ba za ka ce wannan hadisin da aka rawaito da wannan isnadin da'ifi ba ne ba, dole ka jira sai in an karaɗe duniyar hadisi, in babu wani abin da ya karfafe shi gabanin a yi wurgi da wannan hadisin. To irin wannan shine Imamu Zahabi ya ce shine nau'i na uku, alhadisu da'if. Amma ya ce alhadisul matruh shine hadisin wanda yake yana da launi, yana da launi matuƙa, wanda ko da an samu wata hanya ta zo ba za ta taɓa iya ɗaga shi ba, ba za ta taɓa iya ƙarfafarsa ba. Mai yiwuwa a marawacin wancan hadisi an tuhumce shi ne da ƙarya, ko an tuhumce shi da fasikanci. Wa in ya kulli kadhibin aw shadda aw qawiyya dha'f fala yujbaru ba. Yace in an samu hadisi launin yayi tsanani, ko hadisi ne shadh, ko an tuhumce shi da ƙarya, a to wannan kan bayan da za a iya tashi. To ya ce waɗannan su ne kashe-kashen hadisai guda a huɗu. Kaga kusan zaka iya cewa biyu daga cikinsu duka ana aiki da su, domin da hadisi hasan da hadisi sahihi duka matsayinsu a gurin aiki, in dai ba cin karo aka samu ana so a tantance wanne ne ya fi ƙarfi ba, duk matsayinsu ɗaya a wajen aiki. Ba za ka ce wannan hadisin hasan ne ba zan yi aiki da shi ba, A'a, ne sai hadisi sahihi zan yi aiki da shi. Wa huwa bi aqsami sahihi mulhaqu hujjiyatan wa in yakun la yalhaqu. Ana hada shi da hadisi sahihi ne a wajen aiki, duk da yake cewa a matsayi bai kai shi ba. Sai kuma hadisi da'ifi, shi kuma ya kasu gida biyu kamar yadda muka ambata. Shine na farko ad-da'iful munjabir, al-da'iful mu'tabar, sai kuma al-matruh, shine wanda yake yana da rauni, wanda yake rauni mai tsanani, wanda baya iya tashi, wanda da irinsa aka rawaci hadisin shafan fuska bayan an yi addu'a. Idza da'aw sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akfikum wala tas'aluhu bi zuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka. Wannan hadisin malamai suka ce duk inda aka je aka dawo zaka samu marawacinsa akwai ko dai makaryaci ko wanda ake tuhuma. Duk da yake cewa wannan ma a wajen wasu malamai ne, kada wani ya ce ai a cikin littafin Bulugul Maram mun ga Hafiz Ibn Hajar yana cewa wannan hadisin zai iya tashi ya zamto hasan li ghairihi, amma malamai ba su sallama masa ba. Kun san yadda ilimi yake, ba Allah madaukakin sarki ya ki a ce kowa ya zamto duk abin da ya faɗa daidai in ba irin abin da ya faɗa akan littafinsa ba. Abin da ke cikin Alƙur'ani shine kaɗai wanda yake duk inda ka je ka dawo daidai ne, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Sai kuma a kashi na biyar, wanda shine wanda za mu karanta yau, shine al-hadisul mawdu', hadisi al-mawdu'u wanda aka ƙirƙire shi, hadisin ƙarya. Amr ibn Fatuh al-Baiquni na cewa wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala an-nabi fadhalika al-mawdu'u. Ƙaryar da aka ƙirƙira aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce ya ce bayan bai ce ba, aka ce ya faɗa bayan bai faɗa ba, wannan hadisin shine malamai suka yi masa suna da alhadisul mawdu', hadisin ƙarya, ko alhadisul makdhub, hadisin ƙarya. Na faɗa muku cewa a wancan lokaci salon da malamin nan ya bi wajen rubuta littafinsa salo ne irin na malaman da, irin dai salon da kuke ji a irin karatuttukan da malam yake muku na malaman da. Malaman yanzu, zamanin jami'a, zamanin academicians, su ne za a ce abu kaza ya kasu gida kaza, ɗayan ma ya kasu gida kaza, amma su kuwa dunkula ilimin ake yi a baka gaba ɗaya tare da albarkarsa. Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka. Ya ce ma kana matnuhu, qal Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, al-mawdu' ma kana matnuhu mukhalifan lil qawa'idi wa rawihi kadhiban kal arba'in al-wad'aniyya wa ka nuskhati Ali Rida al-makdhubati alai. Yace hadisi wanda yake na ƙarya, sai bai ma kawo ta'arifinsa ba. In aka ce da na ƙarya ko ƙirƙirarre, kowa ya san abin da ake nufi. Ƙirƙirarre ne in aka jingina shi zuwa ga manzon Allah, manzon Allah aka yi wa ƙarya. Ƙirƙirarre ne in aka jingina ma wani sahabi, don sahabban ba su faɗa ba. Ƙirƙirarre ne in aka jingina ma kowa, kawai sai bai ambaci ta'arifinsa ba, sai bayani a kansa cewa ma kana matnuhu mukhalifan lil qawaidi, sai bayani akan yanda zaka iya gane shi kawai. Ya zaka iya gane hadisi mawdu'i? Shine idan hadisin ya zanto mukhalifan matnuhu. In aka ce al-matnu shine gundarin hadisin. In ka koro isnadi, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, in ka kai qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to abin da za a ji na magana shi ake ke cewa almasnu. Wal masnu man taha ilaihi sanadu min al-kalami wal haditha qayyadu. Idan aka kammala isnadi sai kuma masni. To idan matnin hadisin kana mukhalifan lil qawa'idi, kamar ya sabawa wato ƙa'idoji gaba ɗaya na hankali da ƙa'idoji na likitanci da kuma na ƙa'idar abin da muke gani a ƙasa, kuma ya saba wa usul na shari'ar musulunci. Saboda haka wannan ƙawa'id ɗin tana da ma'ana da yawa. Zai iya wa ƙawa'idul hissi ne, kamar hadisin da ake cewa wai Annabi sallallahu Alaihi wasallama ya ce albazinjan shifa'un min kulli da'in illa sab. Albazinjan wani kayan marmari ne wanda ya yi kama da yalo, amma kuma ba yalo ba ne ba, amma dai duka ginin jikinsa irin na yalo ne, sai dai kalarsa baki-baki yake. Shine ce wai albazinjan. In mutum ya sha shi ko ya ci shi, to yana warkar da kowace irin cuta in dai banda mutuwa. To amma an gwada, an gwada, an gwada, an gwada, an ga bazinjan ɗin baya magani. In ma ka ci da yawa sai dai ya cutar da kai. Wannan suka ce da haka kawai zaka iya gane cewa ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba, saboda in na manzon Allah ne dole ya zamto haka yake, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaita daga Abu Huraira, da manzon Allah ya ce habbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sam. Habbatu sauda tana maganin komai in banda mutuwa. Ai muna ganin yadda habbatu sauda take maganin abubuwa da yawa, sai dai kawai ya rage wa masu harkar magani da masana lafiya su yi bincike su ga ya ya kamata a yi amfani da ita in mutum na fama da zazzaɓi, ya ya kamata mutum a yi amfani da ita in mutum na fama da ciwon kai, ko na fama da ciwon ciki, ko na fama da zazzaɓi. Wannan shine ma'anar hadisin alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Duk wani magani Allah ya saukar da cutarsa tare da shi, ana saukar da magani da cutar lokaci guda. To abin da ya rage shine sai mu tashi mu san yaya abu kaza ke maganin kaza. Ma kana matnuhu mukhalifa lil qawaidi. Gaba ɗaya idan a ce a samu wani hadisi ya zo ya gwada sallah ba wajibi ba ne ba, ya gwada sallah ba wajibi ba ne ba. To kaga wannan irin hadisan da mutanen durus, wasu daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga musulunci, ana yawan samun su a ƙasar Lebanon da ƙasar Syria da ma ƙasar Palestine, suna nan da yawa, har ma jam'iyya suke da ita na siyasa a ƙasar Lebanon. Su akwai hadisansu na ƙarerai da suka ƙirƙira cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai farlanta wa musulmi su yi sallah ba sai mutum ya kai shekara 40. Kaga waɗannan kana ji ka san ya sa'a mai ƙa'idojin shari'a, ya sa'a ma abin da aka sani na musulunci. Warawihi kadhiban, ko a sami marawaicin hadisin maƙaryaci ne wanda aka san shi, domin ƙarya ta kasu gida biyu a yaren malaman hadisi. Idan ya zamto cewa an san ka kana yin ƙarya ko an kama ka da ƙarya a cikin yau da gobe na rayuwar mutane, to sunan hadisin ka ba hadisi ne na ƙarya ba. Sunan hadisin ka ko dai a ce hadisin matruk, ko a ce hadisuhu munkar, ko a ce hadisuhu matruh. To irin wannan shi ma dai ba ƙarya ba ne ba, amma ba yanda za a yi a kalli hadisin ka balle ma a saurari abin da ke ciki, balle kuma a yi aiki da shi. To amma idan aka ce na maƙaryaci ne wanda aka same shi yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, aka san tajriba ta gwada wannan maƙaryaci ne yana rawaito hadisan ƙarya, yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin su Muhammad bin Sa'id al-Maslub, wanda Abu Ja'far al-Mansur ya kama shi ya tsire shi saboda wato tsabar ƙaryar da yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka samu a zamanin wani sarki a cikin daular Abbasiyya wanda yana yi wa manzon Allah ƙarya har aka ce ya yi ƙarya sama da 400 ko 4,000. Kan kashe banza, domin kuwa na ƙirƙiri hadisai sama da 4,000 kuma an karɓe su ana ta aiki da su. Shine sai ce to in ka yi haka kuma sai me ta'ishu lahal jahabiza, za a samu bijimai fitattu gogaggu na Allah cikin malamai waɗanda za su binciko waɗannan hadisan ƙarya su yi fatali da su, wanda kuma an samu sama da hadisi 10,000 da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Bal ma hadisan da aka yi wa manzon Allah ƙarya sun fi waɗanda aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda manzon Allah ya faɗe su. Ma'ana hadisan da suka inganta al-mawdu'a, wacce take ta ƙarya, abin nan ce zammahu Abu Tahir Silafi. Abu Tahir Silafi ba salafi ba, Abu Tahir Silafi ya soke shi wa adrakahu, ya gamu da shi. Shi kuma Abu Tahir Silafi babban malami ne, shine wanda ya ƙara littafin Ibn Majah a cikin asa kutubul khamsa, Suka dawo kutubul as-sitta, da kutubul khamsa wa ake kiransu, amma ya ƙara da Ibn Majah aka ci gaba da kiransu kutubul sitta. Abu Tahir Silafi yake ya riske shi, ya ce ya ji daga gurin sa yake cewa wannan malami halakakke ne, abun bari ne, kuma maƙaryaci ne tuburan. Duk abin da ya rubuta ɗin nan ƙarya ne ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ga da kuma nuskhatu Ali Rida, irin wawayen yan shi'a nan ne da ake so a ja ra'ayinsu, sai a kirkiri zancen ƙarya a ce duk wannan ma na Ahlul Bait ne. Su kuma daga zaran an ce musu wannan zance na Ahlul Bait ne, ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne ba, babu ruwansu, runguma suke. Ko ma in ce dama can addinin Shi'a ai ya ginu akan a shi ya sama malaman sunna ko malaman hadisi sukan karɓi hadisan 'yan Shi'a, in dai ba irin 'yan Shi'a nan da suka halatta wa kansu ƙarya ba. Wanda wannan zancen da malamai suke yi, kada wani ya ɗauko shi ya kawo ya ce zai aiki da shi yanzu a cikin 'yan Shi'an yau. 'Yan Shi'an yau su ne waɗanda malamai suke cewa 'yan Shi'a masu wucinci, ba irin abin da ba sa faɗi yau a cikin laccocinsu, kuma ba irin abin da ba sa rubutawa a littafinsu. Wal khulfu fi mubtada'in ma kufira, qila yuraddu mutlaqan wastunkira, wa qila bal idha istahalla al kadhiba nusrata madhhabin lahu wa nuqila lishafi'i idh yaqulu aqbalu min ghairi khatabiyyati ma naqal. Ko ada din ba sa karɓan hadisin 'yan Shi'a waɗanda suke halattawa kansu ƙarya don taimakon mazhabarsu. Kal arba'in alwad'aniyya wa ka nuskhati Ali Rida al-makdhubati alai wa huwa maratibu minhu. Ko da ya ce hadisan ƙaryan ma ai mataki mataki ne, duk da cewa abu mai muni ko mai muni, duk da cewa duk muni muni ne, amma ita ce wuta, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa lalle ƙarya gare ni ba kamar ƙarya gare ni ba kamar ƙarya wa sauran mutane ba ne ba, domin kazaba alayya muta'ammidan bana Allahu lahu baitan fi jahannam. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, Allah zai gina masa wuta a jahannama. Yace mattafaqu ala annahu kadhibun. A cikin hadisai akwai waɗanda babu shakka dukkan malamai sun yadda cewa ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka shararata, wanda ko da kai ba babban malami ba ne ba, kana kasancewa waɗannan hadisan hadisan ƙarya ne. Kamar a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya so ya halicci kansa, sai ya fara halittar doki, sai ya sa dokin ya yi gudu, da dokin ya yi gudu ya yi gumi, sai ya tara ruwan gumin dokin ya halicci kansa da kansa. Kaga wannan ai kana ji kasan ba tsiban da tsinanne la'ananne marar rabo dan banza dan wuta, ba wanda zai faɗi irin wannan zancewa Allah. Bayan ƙaryar ma akwai zandaka a ciki, kamar a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku zagi farin zakara, domin farin zakara abokin manzon Allah ne. La tasubbu dikal abyada fa inna dikal abyadi fa inna dikal abyad as-sadiqi. Wai manzon Allah ya ce kada ku zagi farin zakin manzon Allah ne. Ka wannan ma ƙarya ce mai muni, amma munin ta kamar wacce ce. Yace wa huwa ya ce mal aktharuna ala annahu wace wa mattafaqu ala annahu kadhibun wa yu'rafu dhalika bi iqrari wadi'ihi, wa yu'rafu dhalika bi iqrari wadi'ihi. Nan kuma ya faɗa mana ta yaya ake gane hadisan ƙarya. Sai shi ana iya gane hadisan ƙarya wani lokaci ta shi ma marawacin hadisi, misali kamar Nuh Ibnu Abi Maryam, Abu Isma, wanda ake masa take da Nuhul Jami', wanda ya ƙirƙiri falalar kowace sura cikin surorin Alkur'ani 114. Kowace ce manzon Allah ya ce wanda ya karanta ta zai samu kaza, wanda ya sa karanta ta makomarsa kaza ko ladansa kaza. Hakan nan ya tara tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshe, ya faɗi falalan irin waɗannan surori. Da aka tsile shi, aka tsiye shi cewa wannan hadisin, waɗannan hadisan ina ka samu, ya ce ya yadda shi ya ƙirƙira, amma ya ƙirƙira ne saboda ya jawo hankalin mutane zuwa ga Alƙur'ani, don mutane ba su damu da karatun Alƙur'ani ba lokacin an shagaltu da abun. Ya ce kamar Abu Isma da ya yi wannan abun da na ambata ɗazu, cewa ya ƙirƙiri kowace sura ya ƙirƙira mata hadisin ƙarya. To wa bi tajribatil kadhibi minhu, Kuma ana iya gane haka ma idan aka iya gano cewa wannan yana yawan me, yana yin yawan ƙarya. Ana iya gano wane a san shi wane maƙaryaci ne, wa nahwu zalika, da makamantan haka. Malam a nan gurin ya taƙaita abubuwan ne, kuma babu buƙatar mu faɗaɗa, saboda in muka faɗaɗa za mu tsaya a guri guda. Saboda haka sai mu bar karatu ran da Allah ya sa ka kai matakin faɗaɗawa sai ka faɗaɗa. Amma dai malamai suna faɗa ta hanyar ko dai hadisin ya saba ma ƙa'idodin shari'a, ko ya ce ya yi ƙarya, ko a samu shi maƙaryaci ne, ko dai wasu abubuwa na daban. Tunda kun san su makaran kansu maƙaryatan akwai dalilan da ya sa suke yin ƙarya. Dalilin da ya sa wane ya yi ƙarya ba shi ne da ya sa wane ya yi me ya yi ƙarya ba. A cikin littafin Alfiya ta Imam Suyuti, Imam Suyuti ya kakkasa su zuwa me, zuwa kusan gida shida. Yake cewa wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'dun nasra ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'dun qad rawaw lil umara ma yuwafiq al hawa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al ajra fima yad'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ula humu humu. Yace wal wadi'una, waɗanda suke masu yin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida gida ne. Wal wadi'una ba'd fil hadisi adrubu adarruhum, na kuma koma Iraqi. Wal wadi'una ba'dhum li yufsida, na kusan hardewa abin yake. Wa wal wadi'una ba'dhum li yufsida, wasu suna yin ƙarya ne kawai don su bata addini, kawai su bata addini, su bata addini, wato su kirkiro wasu abubuwan ƙarya. Yanzu misali, kun ga abin da duniyar yau take yi idan aka zo ranar Ashura, manya-manyan gidajen watsa labarai na duniya irin su CNN, CBC, Fox News da sauransu, sai ka ga suna ɗaukowa abin da 'yan Shi'a suke yi, musamman a ƙasashen Pakistan, inda nan ne aka fi ta'addancin hauka, da Iraki, suna faffasa jikinsu suna cewa ga musulmai, haka suke rubutawa, ga musulmai suna gwada ɓacin ransu kan wani abin da ya faru shekara 1000 da ya wuce. Kun ga manufarsu shine ƙara bakanta musulunci a idanun duniya saboda aikin wawaye. To akwai kuma cikin waɗanda suka shiga sana'ar hadisi da gangan, sun shiga da don su ta kawo labaran ƙarya don su ɓata musulunci gaba ɗaya. Ma ka ji duk wannan abun ashe duk ruɗani ne da hayaniya da harigido da tambeli a ciki, sai ka ji gaba ɗaya ma abun ya sa'a ma ya kamata da hankali, ka ji ka fasa, ba za ka yi addinin ba. Suka su kirkiri irin waɗannan abubuwan, shine wal yufsida dinan wa ba'dun nasra ra'ayin qasada. Wasu kuma suna yi da su goyi bayan wasu ra'ayoyi ne, ko dai ra'ayin nan na siyasa, kamar yadda wasu suke kirkiran hadisai don su goyi ra'ayoyin Shi'a ko khawarijanci, ko da ce khawariji ba a ƙirga su cikin waɗanda suke yi wa manzon Allah ƙarya, saboda a gurin su wanda ya ƙarya kafiri ne. Amma da Shi'a suna suka fi kowa yin fice da yin ƙarya, da 'yan Murji'a da 'yan ƙadariya sun yi ƙarairayi da sunan goyon bayan abin da suke kai na bid'a. Hakan nan an samu sufaye su ma sun yi ƙarya don goyon bayan abin da suke. Hakan nan an samu wasu daga cikin 'yan mazhabobi, ko dai musamman 'yan Hanafiya, an samu waɗanda suka yi ƙarairayi don goyon bayan abin da suke kai. Amma duka Allah Maɗaukakin Sarki bai ba su sun tafi ba, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da malaman da suka bi duk ƙarairayin da suka yi, suka ciro su dalla dalla. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara kan haka cikin abin da Imam Tirmidhi ya rawaito cewa sai yahmilu hadha ilma min kulli khalafin udulahu, cewa wannan ilimin zancen manzon Allah, zantuka manzon Allah, a kowane zamani za a samu nagari cikin malamai da za su ɗauki dakon isar da shi. Bayan dakon isar da shi, manzon Allah yake cewa za su dinga kore masa ƙaryar maƙaryata da murguɗa ma'anar masu murguɗawa da kuma ƙiran masu ƙiri. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara bambancin kiyaye Alƙur'ani da kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alƙur'ani Allah da kansa ya yi alƙawarin kiyaye kayansa da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu Lahafizun, mu za muka saukar da alqur'ani, mu kuma za mu kiyaye kayan mu. Na amma hadisin ma Allah ke kiyaye shi, amma an danka ɗawainiyar kiyaye shi a hannun mutane, domin shi ma azzikir ne. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Saboda haka da Allah ce zai kiyaye azzikir, baka da dalilin da zaka cire banda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan alqur'ani ba wanda zai ce wai dan shi marawacin ruwaya kaza ne ko masanin tafsiri ne, su ne masu yin bayani akan gaskiyar aya kaza ko gaskiyar hadisi sura kaza. Wannan Allah ya bawa kansa, ya ɗora wa kansa kiyaye littafinsa da kansa, amma hadisi Allah ya damƙa shi a hannun malamai. Na'am, wallahu ta'ala a'lam. Li yufsida dina wa ba'd an-nasra ra'ayin qasada kaza takassuban, wasu kuma neman kuɗi ne, neman kuɗi. A yanzu ai ko dai ko baka je ko baka zo a zamanin da ba, ka san irin masu wa'azin turmin nan da suke yawo, suna yawo a kasuwa kasuwa suna yin wa'azi. Ka san ai akwai ƙare-ƙare da ake yi da gangan dan dai a tallata wani abu ko kuma a jawo hankalin wawayen mutane. Wasu abun neman kuɗi, musamman ana kiransu a da alƙusasu, waɗanda suke aikin su kawai shine tara mutane su ba wa mutane labarai da wa'azi da jan hankali. A wancan lokacin fa, tun a da zamanin da can, sun fi manya-manyan malamai tara jama'a, sun fi manya-manyan malamai magoya baya. Kun san kaɗan ne cikin malaman Allah, kaɗan wanda Allah zai bashi karɓuwa a gurin gama garin mutane da kuma a gurin almajirai. Amma mafiya yawan malamai karɓuwarsu a gurin me a gurin almajirai ne. Na'am, akan samu ko malamin ku Allah ya masa karɓa har a gurin mutanen gari ko, amma dai kaɗan cikin malamai ake iya samun haka. Su suka fi karanci sama da waɗancan. Amma alƙusasu, domin har yau cikin malaman ma akwai wanda suke da sunan wa'azi ga ƴan kissa ne, ka ba labarin nan, ka ba labarin, kasan ko ka'ida duk wanda zai ringa ba labari zaka same shi wata rana wani lokaci sai ya dan ƙara da gishiri saboda labarin ya fito sosai ya ja hankali. Liyusi dari da kaza ta kasuban wa ba'dun qad rawaw lil umara ma yuwafiq al hawa. Wasu kuma sun rawaito zantuka ne saboda su yi daidai da ra'ayoyi kan sarakuna. Ana ba da misalin Ghiyas ibn Ibrahim, wani wanda ya zo majalisar sarki Almahdi, sai ya gan shi yana wasa da fuka-fukin tattabara ko wani tsuntsu dai haka, sai ya ce Allahu Akbar. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a wasa, babu wasa sai da cikin abubuwa guda uku. Sai ya ƙirga wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce annaslu, harkar ji abin kibiya da matar tsakanin miji da mata. Sai shi ya ƙara na huɗu, sai ce hakan nan kuma da wasa da fuka-fuki. Ka san sarakuna, wato ko da sun san ba daidai ba ne ba, in abin yi masu daɗi za su jawo ka jiki. Shine sai ya kirawo shi ce a bashi wata kyauta. Bayan an bashi kyautan, sai da zai juya sai ce na san wannan ƙeyar da nake gani, da ya juya zai tafi, ƙeyar makarici ne. Duk da an bashi kyauta a kira shi kuma masa bulala. Ghiyas bin Ibrahim. Sai malamin ya ce, in ji Imam Suyuti, ku duba Suyuti, ce wa sharruhum sufiyatun, mafi sharran su babu kamar sufaye. A sufaye a nan gurin ba ana nufin yan ɗariƙu ba, ana nufin waɗanda suka jingina kansu zuwa ga a gudun duniya, amma kuma wannan gudun duniyar ba wai cancan ba ne ba, akwai san mutane su gani. Inda gudun duniya ne na gaske, mutum ba zai yi wasa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba, domin ai ana gudun duniya ne don a samu lahira. Kuma wanda ya gudu ma duniya da ƙarya wa manzon Allah ya san ba shi ba lahira. Shi mutane saboda nagartarsu da alamar nagar salaha tare da su suka rungumi abin da suka faɗa. Sai ce hatta abana halula homo homo. Ya ce wa minhu mal aktharuna, mu koma karatun hadisi mawdu'i. Daga cikin sa mal aktharuna ana allahu mawdu, akwai wanda kusan duk malamai sun yadda cewa na ƙarya ne. Wal akharuna yaquluna huwa hadithun saqitun matruhun. A cikin nau'in hadisi da'ifi a mawdu'i akwai wanda malamai akan iya samu suna yin ja in ja a kansa. Wasu na ganin cewa tabbas kawai wannan duk ƙarya ne, wasu suna ganin cewa ba wai za a ce ƙarya ba ne ba, muna dai ganin kamar manzon Allah bai faɗa ba, kuma ba za a aiki da shi ba, kuma marawacinsa za a tuhumce shi da ƙarya.
A dai ce hadisi ne wanda yake yasashe, matruh, abun jifa. To ya za a ce kuma inda ba su yadda cewa hadisin ƙarya ba ne ba, su kira shi da yasasshen hadisin da ya faɗo, hadisin da ba za a aiki da shi ba, wanda za a yi wurgi da shi kawai? Dai wato nau'i ne na taka tsantsan na malamai, wanda ko yaya ne, tunda dai ba sa nan aka ba su da ba za su yanke abu kamar yankan wuka su ce tabbas tabbas ba ne ba. Amma duk a gurin ba da abun ba wa abun matsayi, da wanda suke ganin ba za a ce tabbas na ƙarya ba ne ba, a ce dai mafi zato mafi rinjaye na ƙarya ne, da wanda suke cewa tabbas na ƙarya ne, duka matsayinsu ɗaya ne akan irin wannan hadisin. Wa minhum al-jumhuru, ya ce wala najsuru an nusammiyahu mawdu'an, ya ce ba za mu yi ƙarfin hali mu ce wannan hadisi mawdu'i ba ne ba, mu je kira shi saqit, mu kira kuma kira shi matruh. Yace wa minhum al-aktharuna ala annahu mawdu' wa minhum al-jumhuru ala wahnihi wa suqutihi. Yace cikin dangin hadisi mawdu'i kuma akwai wanda mafiya yawan malamai suna ganin cewa ya faɗi, ya yi rauni, wal ba'du ala annahu kadhibun, wasu kuma suna ganin ƙarya ne. Da wanda suke ganin cewa faɗi hadisi ne wanda yake mai rauni, mai muni, mai ɗoyi, yasashe, da wanda suke ganin ƙarya ne, dukan su fa kowa ya in ya yarda cewa wannan hadisin ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Kawai dai taka tsantsan ne, ko a cikin wa'azi ne, kun san wani lafazin sa na da kaushi, wani kuma lafazin sa yana dan yi haka sama sama, baya fito na fito a cikin zantukansa ya soki abu kai tsaye. Yace walahum fi naqdi dhalika turuqun muta'addida. Yace malaman hadisi wajen ƙoƙarin tantance abin da ya inganta da bai inganta ba, da ƙoƙarin rarraba tsakanin ƙwaya da tsakuwar da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai hanyoyi daban-daban. Wa idrakun qawi, wato Allah ya ba su wata irin fahimta mai ƙarfi. Yace tadiqu anhu ibaratuhum, wanda wani lokaci su a karan kansu sukan rasa wasu lafuza za su yi amfani da su, waɗanda da in an faɗe su za su iya gamsar da mai sauraro cewa wannan dalili ne mai gamsarwa kan wannan zancen da muke magana a kansu bai inganta ba. Sai dai kawai wato Allah ya riga ya sa abun a zuciyarsu, don kamar da wani malami ke faɗa cewa hadisi yana da haske kamar hasken farin wata, ƙarya kuma tana da duhu kamar duhun rana. Yake haske cewa ya za ka iya gane hadisi bai inganta ba? Sai suka ba da misalin akwai manya-manyan malamai da ake da su a da can, wasu suna Bagadada, wasu suna Rai, wasu suna Yaman, wasu suna Hijaz. Ya ce babu abin da zai gwada maka rashin ingancin hadisi kamar ka tambayi malamin da ke Bagadaza me matsayin hadisi kaza, sai ya ce maka kaza ne matsayinsa. Irin wannan matsayin sai ka je ka tambayi wani malami a Bagadaza can, shi ma ya faɗa maka kamar tare suka zauna suka yi matsaya da wancan malami na ɗazu. Ka tsallako zuwa Hijaz, ka zo ka samu irin abin da ya faɗa, wato haka ɗin dai shi ma wannan ɗin ke me ke faɗa. Allah ya riga ya kimsa wannan abun a cikin me zuciyarsu. Ba za ka ce wahayi ba ne ba, ba wahayi ba, dan ba wahayi sai wa annabi, ba kuma mu'jiza ba ne ba, don ba mai mu'jiza sai annabi. Ba za kuma ka ce karama ba ne ba, domin karama ba a tahaddi da ita. Amma dai ba za kuma ka ce ilham ba ne ba, kai dai ka ce wata irin baiwa ce da Allah ke bawa mai ilimi, wanda ba wani mai ilimi ko mai karatu da ya sai ce maka wai duk abin da yake faɗa a gurin wa'azin sannan kal da kal duka shi ma ji yayi daga bakin malaminsa. Dole da yawa mafiya yawan abin da ke faɗa basira ne, fahimta ne Allah ya cusa masa. Shine ma'anar ittaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Yace min jinsi ma yu'tahu as-sayrafi al-jihbidhu fi naqdi adh-dhahab wal fidda. As-sayrafi masanin kuɗi a irin da, tunda yanzu da ba a ce tunda ana iya samun masu ƙoƙarin su samar da kuɗaɗen jabu. To amma idan ka ɗauki zinare ko azurfa ko ta gaskiya ko kuɗin gaske ko dinaran gaske, idan ka je ka ba wa wanda yake da harkarsa kuɗi, yana jujjuyawa, yana jujjuyawa, zai ce maka wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Wannan kuma ba wai sai a fannin harkan kuɗi ba, a cikin kowane fage. Yanzu mun wani akwai masanin labule, yana ɗan tashafa zai ce kai wannan mai kyau ne, wannan marar kyau ne. In mai turare ne yana shanshina zai ce kai wannan jabu ne, wannan ba jabu ba ne ba. Kowa a fannin sa haka yake. To.
To hakan nan irin wannan baiwa ta yau da kullum da Allah ke bawa mutum ta ƙwarewa, Allah ya bawa malamai, musamman malaman da. Amma malaman yanzu galibi su suna dogaro ne da ƙa'idojin da malaman da suka ɗora su a kai. A yanzu na'am, za ka iya samun irin wannan baiwar, amma baka isa ka zo ka ce abu kaza ya inganta, abu kaza bai inganta ba, ba tare da hujja ba. Dole sai dai ka kalito daga gurin maganganun malaman da. Yake cewa, ya ce fi naqdi adh-dhahabi wal fidda aw al-jawhari li naqdi al-jawahiri wal fususi li taqwimiha. Duka dai wannan kowanne ma ne kayan ado ko kayan ado irin na mata, wanda shi ma wanda yake masani zai iya bambance maka tsakanin wannan a'a zinare ne, wannan GL ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Falikathrati mumarasatihim lil alfaz an-nabawiyya, saboda yanda suke da gogewa yau da kullum da zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idza ja'ahum lafdhun rakikun, idan wani lafazi wanda yake mai rikita rikita, domin akwai zantukan da yanzu kana ji ka san ba na annabi ba ne ba. Kamar yanzu misali a ce maka abu kaza yanqasimu ila khamsa, al-awwalu ka faɗa, asani na farko, asalisu, arrabi'u, alkhamisu, asadisu, ko kuma sagada ce shi ma na ɗayan ya kasu kashi wannan. Da wahala ka samu irin wannan a cikin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai yan kaɗan irin hadisin Ummu Zar, ijtama'at ihda ashara niswa fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbarihunna min shay'a, qalat al-ula, qalat ath-thaniya, qalat ar-rabi'a, har zuwa ƙarshe. Amma aka ce samu irin wannan a cikin hadisan manzon Allah, ba za ka iya samuwa da yawa ba. Amma yanzu duk ka'idojin karatu kowane abu an tsara shi. To irin waɗannan zantukan kana jin ka san ba irin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Ko yanzu littafi in kai ɗalibi ne, ko da baka san sunan mai littafin ba, da za a ce kawai a buɗe maka littafin, kana fara karantawa ka san cewa wannan littafin na ɗan zamani ne, wancan littafin ba na ɗan zamani ba ne ba. Ka san ko baka sani ba, in kana karanta littafin muktasar ka san ba littafin ɗan zamani ba ne ba. Ko kana karanta littafin ƙawa'idi kuma ka san cewa littafin ɗan zamani ne, saboda ya fi kama da zamani, saboda yadda aka yi rabe-raben irin na zamanin. Yace idza ja'ahum lafzun raqiqun, idan wani lafazi wanda yake rakiki, wanda yake mai rikitarwa, a'ani mukhalifa lil qawaid, wanda ya sa'a ma ka'idojin da aka saba da shi na zantukan manzon Allah, aw fihi al mujazafa, ko ka ji a cikin hadisin akwai wani irin wata mujazafa, akwai wace gona da iri da kuma ƙetare iyaka, da ma wato akwai kaiwa ƙololuwa wajen koɗa abu. Musulunci ba kaiwa ƙololuwa, kamar a ce maka kallon fuskar malami daidai take da ibadar shekara 70. Kun sa akwai irin wannan hadisan? Na san ai kun san littafin, wai na faɗa ba. Yawa, kamar littafin da Daqa'iqul Akhbar, a ce maka Allah ya halicci wani mala'ika yana da kai 70,000, kowane kai a cikinsa akwai lafazin a harshe mai 70,000, kowane harshe yana faɗin kalmomi daban-daban 70,000, 70, 70, don me ba shi 60 ba? Shi yasa duk galibi wanda yake kaji zancensa ya fi kira, ya cika kirgike mai kidaya da kiran abunan namba, to galibi ƙarya ne. Mafiya yawan wanda suke kiran namba ƙarya ne. Yau da gobe, Abdurrahman bin Mahdi yake cewa idza tahamtum ash-shaykha fa hasibuhu bisinin aw al-mujazafa. To ya za a ce komai, wani komai nasa sai ya kawo namba, komai ya kasu gida 10, wani ya ce abu kaza ya wani lokaci sai ce ya kasu gida 20, sai ka ji ya fara maimai, shi da kansa ya kama kansa da ƙarya. Ita ƙarya ita ne mai launi takwas, ga fari da baki ga rawaya. Aw fihi al-mujazafa fi at-targhib aw at-tarhib, ko a cikin kaiwa ƙololuwa da abun yayi yawa wajen kwadaitarwa ko tsoratarwa. Aw al-fada'il, ko ayi magana akan falala, irin yanzu hadisan nan da ake karantawa na falalan kwanakin watan Ramalana, kowace rana akwai na filfilinta da kuma falalar da mutum zai samu. Sai ga ita waɗannan wannan nafilan ma falalarta yawa falalan azumin.
Kana jin irin waɗannan zantuka, ka san ba gaskiya ba ne ba. Wa kana bi isnadin muzlimin, ya ce kuma amma samu irin wannan zancen a ce an samo shi da isnadin da yake baki kirin, baki baki kirin, ma'ana ana nufin a cikinsa akwai wanda yake ake tuhuma da ƙarya. Aw bi isnadin mudi'in kashamsi fi asna'ihi, ko ga cikin isnadin gashi akwai isnadi wanda yake tafe lafiya kalau, kowa siƙa ne, an siƙa siƙa an siƙa, can kawai sai wani maƙaryaci ya faɗo, sai kuma ka ji hadisin cikinsa akwai wani zancen falala, sai a ce oh, na maƙaryacin ne, shi ya shirya dama waɗannan isnadin. Aw rajulun kadhabin, ko wani makarci, aw wadda'un, ko mai kirkiran hadisi, fa yahkumuna bi anna hadha mukhtalaqun, sai ce wannan hadisin hadisin ƙarya ne, wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Domin ka san ita ƙarya in ka yi ta, to kuma dole ka sake yin wata ƙaryar saboda ka kare ƙaryarka. So kaga shi makaryacin da zai ƙarya sai ya shiryo zantuka cewa daga wane, daga wane, daga wane, ai zai kuma ce daga shi. To sai a ce amma kai din ai makaryaci ne, saboda haka ƙarya ne, waɗancan din ma ba su faɗa ba. Wata wata ya ce fa yahkumuna bi anna hadha mukhtalaqun ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai faɗi wannan zance ba. Wa tawata aqwaluhum fihi ala shay'in wahidin, kuma a samu malamai kaga kusan kowane malami ya ce wannan ƙarya ne, kowa ma ce ƙarya ne, wancan ma ce ƙarya ne. Wato kusan mafiya yawan hadisan ƙarya kusan dukkan malamai ƙarya suke cewa. Akan samu nan da can inda zaka samu wasu suna ganin hadisi ne mawdu'i, wasu suna ganin hadisi ne da'ifi. Amma da wahala kaga an samu wani na cewa hadisin da'ifun a mawdu'un kai, wani kuma ce hadha hadisun hasanun sahihun, ba zai yiwu ba. Sai dai in ma kaga ana kaiwa da komowa tsakanin ad-da'fu shadid da al-wada, ko ad-da'if da al-hadith ad-da'if ghairu al-munjabir. Mala cewa qala shaykhuna Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid malamin sa Imam az-Zahabi mazaunan garin Dimashq ne. Ibn Daqiq al-Eid mazaunin garin Dimashq ne, domin a garin Dimashq a lokaci guda ta haɗa manyan maluma kuma kowa yau ana jinsa. Zahabi a garin yake a zamani guda, Ibn Daqiq al-Eid a garin yake a zamani guda, Ibn Taymiyyah a garin yake a zamani guda, Ibn Qayyim a garin yake a zamani guda, Ibn Kathir a gurin yake a zamani guda, Al-Birzali a garin yake a zamani guda, Al-Mizzi a garin yake a zamani guda. Amma yaya kowa yau in ka kira shi ka ce kai wani a fannin sa ai baya shi, saboda haka samuwar wani baya hana wani tashi. إقرار الراوي بالوضع في رده ليس بقاطع في كونه موضوعا لجواز أن يكذب في الإقرار. Imam Ibn Daqiq yake cewa to ni duk cikin abin da malamai suke magana na cewa ana iya gane hadisin ƙarya ne da tsari kaza, yace qultu, sai Imam Zahabi yace hadha fihi ba'd ma fihi, yace wannan zancen malami nawa akwai dai abin dubawa ciki, ma'ana kamar bai amince da shi ba. Wa nahnu law iftatahna bab at-tajwiz wal ihtimal al-ba'id lawaqa'na fil waswasati was-safsata. Yace da a ce in mun buɗe wannan ƙofar a ce to ina gani kaza ai kama kaza ne kaza, kila wa qala wa qala, da ba wani abu, kowane abu ma ƙarshe wani zai ce ai ina gani kaza ne. A tunda dai abin da malamai suka fi amincewa da shi kenan, kuma bayan da za a ce mutum ya soki kansa da kansa, abin da ya fi kamata shine a amince kamar yadda malamai suka amince. Na'am, kathiru min al-ahadith allati wusimat bil wad'i la dalila ala wad'iha. Malam ya ce da yawa daga cikin hadisan da aka siffanta su da cewa hadisan ƙarya ne, babu dalili akan wad'iha. Ba wai tafi mafi shahara na hadisan littafin da ya tara hadisan ƙarya, ba wai shi yayi ƙaryar ba, a'a shine ya tattara wa mutane hadisan ƙarya don kusan waɗannan hadisan nan gurin ƙarya ne. To ya shigar da wasu hadisan da suke ba na ƙaryan ba, amma kuma ba wai hadisai ne ingantattu ba, mafiya yawansu da'ifai ne. Sai suka ganin cewa
Kamar yadda muka bayani cewa daura ce ta kwana 3, kuma kowace rana kaset biyu za mu yi, wato za mu yi awa 2. In mun yi awa ɗaya ɗan tsaya ɗan huta a yi tambayoyi, sannan kuma mu sake ci gaba. So yanzu mun yi kaset na farko kenan, awa ɗayan farko, kuma insha Allahu za mu ci gaba a awa ɗaya na biyun, shine sabon kaset kenan wanda za a ɗora akan wato darasin da aka yi a baya. Kuma gobe ma insha Allah haka za a yi.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 11 ga watan 5, ƙaurar Annabi sallallahu alaihi wasallama da hijirarsa daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442. Hakan ya yi daidai da 26 ga watan 12 na shekara ta 2020 a shekarun 'yan albashi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, darasinmu na yanzu ba na ɗazun ba, shine darasi na shida a cikin jerin darussa da muka ɗauko tsawon lokaci na daura a wannan littafi na Al-Muqiza ta Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi, wanda muke yi a wannan masallaci na Hayatu Iyawa da ke nan garin Jimeta a jihar Adamawa. Ko Yola ne nan? To, dan ba ma iya ganewa ya gari ɗaya za a raba shi, nan a ce Yola, nan a ce Jimeta, sai dai mu bi ku yadda kuke faɗa, amma mu duk a gurinmu Yola ne. Muna ƙara godiya wa malaminmu Malam Abubakar Mukhtar bisa wannan bakuncin da ya karɓa namu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ƙara barin zumuncin addini da ƙauna na 'yan uwantakar musulunci tsakani. Darasinmu na yanzu shine darasi na shida, kuma ɗazu-ɗazun nan mun kwana akan darasi na biyar, inda muka kammala da bayani akan babul mawdu, inda Imam Zahabi ya yi mana bayanin me ake cewa hadisi mawdu'i. In malaman hadisi suka ce al-mawdu, me ake nufi da shi? Yanzu za mu je nau'i na shida, shine al-hadisul mursal. Al-hadisul mursal da hadisin da zai biye masa baya al-mu'bal, da wanda zai sake biye masa baya al-munqati, duka nau'ukan hadisai ne waɗanda aka sami tsinkewa a cikin mataninsu, a cikin isnadinsu. Domin ka san hadisi yana da ɓangare guda biyu, wanda kowane ɓangare akwai dalilan da in an samu a cikinsa zai iya sa hadisin ya ƙarfafa ko kuma hadisin ya yi rauni. To ɓangaren marawaita hadisin, tunda dai shi hadisin manzon Allah in za ka rawaice shi komai malintarka ba za ka iya faɗa daga molan ƙwaƙwalwarka ba, dole ka kawo salsalar yadda ka ji wannan zance zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da manzon Allah a hadisi ya ishara zuwa ga samuwar wannan tsarin wajen rawaitar zantukansa, ya ce za ku ji daga gurina, tasma'un wa yusma'a minkum, kuma za a ji daga gurinku, wa yusma'a mimman yasma'u minkum, za kuma a ji daga gurin wanda shi ma ya ji daga gare ku. Babu wani zance a duniyan nan da ake rawaitarsa da wannan tsarin in banda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka biye masa baya. Ibnu Hazm a cikin littafinsa Alfisal fil Milali wan Nihal yake cewa idan akwai abin da Allah ya keɓance al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi, to Allah ya keɓance su da ilmul ansabi wal irabi da kuma al-isnad. Waɗannan ilmummuka al'umman da suka zo gabanin musulmai ba sa damuwa da su, damuwa da sanin salsalar zumunta, damuwa da sanin irabi shine matsayin kowace ƙarshen kalma ya kamata a furtata, da kuma ilimin al-isnad. Zance in ka faɗa sai ka faɗi maɓuɓɓugar zancen, sai an sa ka a gaba ka kawo salsalar inda zancen ya fito. Wannan daga cikin addini yake. Al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a, in ji Abdullahi ibn Mubarak, cewa shi isnadi wani ɓangare ne na ilimin addini, saninsa, domin da ba dan shi ba da kowa ya faɗi abin da ya ga dama, da kowa sai ya saki bakinsa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Amma kowa yanzu yana tsoron ya ce manzon Allah ya ce, don in ya ce ya ce sai an sa shi a gaba, a ina ya ce, ta yaya ya ce, wa suka kawo labarin, da sauran abubuwan da malamai suke dubawa a gabanin su ɗauki matsaya ta ƙarshe akan zancen da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Orientalists, wasu daga cikin waɗanda suka biyo turawan mulkin mallaka amma suka shigo shiga irin ta bultu da sunan malinta don su ƙara ruɗa a ilimin addini, wanda a kowace ƙasa da aka mata mulkin mallaka akwai irin wannan abun. Hata a irin ƙasashe namu na yanzu na Najeriya ba za ka rasa wato gurbin ko tasirin Orientalist a cikin karatun addini, musamman ma irin karatun da ake yi a makarantu waɗanda suke na a hukuma ba, saboda ganin yadda aka tsara irin waɗannan tsarin karatuttukan, kasan bayan da za a yi ya gina mutum ya mai da shi bawan Allah na gari, mutumin kirki mai bautar Allah, mai yi don Allah. Galibi abin da aka fi karantarwa, a karantar da rikice-rikice da rudani da aka samu ko saɓani da aka samu da wasu zantuka waɗanda suke sun yi kama da zantukan 'yan falsafa da tunƙaho da cewa wai wannan shine ilimin addinin musulunci. Na faɗi wannan ne saboda su karan kansu orientalist, waɗanda a kowane ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi an same su, suke cewa idan al'ummar musulmai suna da abin da za su yi alfahari da shi wa duniya, wanda ba wani abu, ba wasu waɗanda suka zo da irin wannan zancen, babu wani annabi da aka masa irin wannan tsarin wajen tace zancensa, to su yi tinƙaho da ilimin isnadi. Bayan Allah, to shi wannan isnadi in ba gane shi ba cikin maganata, ɗau misali yanzu Imam Bukhari, duk da girmansa da matsayinsa, da zai kawo hadisin farko a cikin littafinsa, bai kawai ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai ce ƙala haddasana al-Humaidi, ƙala haddasana Sufyan, ƙala haddasana Yahya ibn Sa'id, ƙala haddasana Muhammad ibn Ibrahim, ƙala haddasana Alqamah ibn Waqqas al-Laythi, قال سمعت عمر على المنبر وهو يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى. Kaga sai ce malaminsa Al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair shi ya bashi labari, shi kuma ce ya ji daga malaminsa Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali ya bashi labari, shi ya ce daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ya ce ya ji daga Muhammad bin Ibrahim at-Taimi, shi ya ji daga Alqama ibn Waqqas al-Laisi, shi ya ji daga Umar Ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi, ya ji Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ibn Abdullah as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa sallama Khalilullah yana cewa. Dole sai an saka ka. Yanzu in ka ɗauki littafin waɗanda suke Kiristoci, Bible, da dukkan bashin ɗinsa, either it is King James ko American Standard, kawai zance ne fa kawai wanda tun da bayan ɓacewan babu Bible sai kowa daga cikin almajiran aka ce to kowa ɗan gutsura mana abin da zai iya tunawa, ba a rubuta ba, ba a kiyaye ba, ba a tsara shi ba. Shi yasa kullum ruɗani yake ƙara samun shiga cikin addininsu. Wannan guri ka ce maka 10, can a ce maka 100, nan a ce maka 1000, can a ce maka 10,000, domin kana ƙara zero sai ƙara ninninka abun. To babu irin wannan abun. Duk inda ya kace manzon Allah ya ce, sai an ce faɗa mun mu ji wa ya faɗa maka, kashe wani ne, mu duba mu ga wanan nan nagartacce ne, yana da imani, yana da takawa, amma yana da ƙwaƙwalwa. Domin karatu dole sai akwai ƙwaƙwalwa, akwai bukatan a haddace. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Hadisi ma dole a kiyaye, in mutum bashi da ƙwaƙwalwa ba zai haddace ba. Naddara Allahu mri'an sami'a minni hadithan fahafizahu wa wa'a fa addahu kama sami'a, farubba hamilu fiqhin wa laysa bifaqih, wa rubba hamilu fiqhin ila man huwa afqahu minhu. To mun ji, sai kuma yaya shi wannan malamin da ya ce haddasana wane da gaske ne sun gamu da wanan can?
Sai mu duba irin littafan nan da suke tantance a bayanan malamai, domin duk wanda ka ga ya shiga sana'ar hadisan manzon Allah da rawaito shi, dole malamai sai da suka binciko. Kamar ilimin siyasa ne, in kana so ka san asalinka da bayanin yayi aka yi aka ne mahaifiyarka da aure, to shiga siyasa. Yanzu na za ta tona maka asiri. Dole sai an gano sunanka cikakke da alkunyarka da sunan babanka da sunan garinku da ranar da aka haife ka da ranar da ka mutu. Sai an gano almajiranka, an gano malamanka, an gano nagartar addininka, an gano kaifin kwakwalwarka. Waɗannan su za su saka a ce to za mu iya ci gaba da kace haddasana fulan, sai mu ji to fulan ɗin malaminka ne, fulan ɗin shekarunka ya kai gamu da shi, domin shi ma muna da rekod ɗin lokacin da ya mutu. Da kace ka je gari kaza, tarihi ya gwada kaza, mun yadda duk ka je shekarunka ya kai, amma kai ɗin mutumin kirki ne, za mu iya wa dogara da kai wajen karɓan zancen manzon Allah, mun yadda na kai nagari ne. To amma Allah ya baka baiwar ƙwaƙwalwa, shi yasa za ka ga wasu daga cikin malaman ga su dai sun kai mutanen kirki, duk duniya ma ta karɓe su a matsayin mutanen kirki. To amma malaman hadisi sun dakatar da hadisansu saboda kaifin kwakwalwarsu ta hadda, ko da suna da matuƙar fahimta, amma in ba su shahara wajen hadda ba. To misali Abu Hanifa, in kana maganar nagarta da karɓuwa da yi dan Allah da duk wani abin da zaka ce malinta da kwakwalwar ma da fahimtar, ai ya kai ƙwaƙwalwa ko? To amma Allah bai masa baiwan hadda da yawa ba. Hadisai gaba ɗaya guda 120 ya rawaita. Malamai suka ce kusan 20 ɗin ne kaɗai bai kuskure a ciki ba. Ɗau misali in ma hadda, kaga in an zo an ce wa fulan da'if, in aka ce da'if ba ana nufin wani ɗin nan fa mutumin banza ba ne ba, domin wani zaka samu nagari ne, nagari sosai. Yanzu ɗau malamin Imam Malik, Abdul Karim ibn Abdul Makhariq. Imam Malik yayi malaman sa yadda da malaman suka ce wallahi sun yadda da addininsa, kwakwalwarsa ne kawai ke da matsala. Ya ce yanzu ba ku ga gemunsa da takawarsa da sallarsa ba? Suka ce duk mun gani, amma kwakwalwarsa ke da matsala. Kwakwalwar ma a gurin malaman hadisi idan suka faɗa ba suna nufin gama garin hadda ba. Yanzu da yawa da wanda muke ce musu da'ifai da'ifai, inda za su dawo da su ne abin buga misali wajen ƙwaƙwalwa a zamanin yau. A kana jin yadda malaman hadisi suke a da, ka san cewa waɗannan mutanen kawai Allah ya turo su ne saboda su yi wa addinin su hidima. Irin su Bukhari fa cewa yayi tunda nake ban taɓa sanya baka akan fara ba, ban taɓa ce ma wani malami mai mun ba. In ya je kawai karatun zai yi sai ya shuru, in an gama sai ya kaɗa rigarsa. Irin ga su Imam Daraqutni wanda yakan je gurin malaminsa, an ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, to amma kwakwalwarsa ta kai yakan iya sauraron wani malami, yana kuma lokaci guda kuma na rubuta abin da ya ji a gurin wani malamin da. To shi yasa kaga ka ƙyale malamai in suna zance a junansu, kada ka ɗauka in aka ce malami iri ka kullum kwatanto da nagarinku ko wani abokinka. Yanzu bari mu kare da zancen cewa Hafs ibn Abin Najud al-Kufi ko Asim ibn Abin Najud al-Kufi daga Hafs bin Sulaiman, ba nan ne ruwayan Warshi take ba? To a gurin malaman hadisi in isnadi akwai Hafs bin Sulaiman ba a rawaita, ba karɓan hadisi. Daraqutni sai ke cewa fi hifzihi shay, ya ce ƙwaƙwalwa budan haddasa nake da matsala. Hafs ba wanda ga waɗannan ruwayan da sunan suke hakan nan Asim ibn Abin Najud al-Kufi. Saboda haka ba dole ba ne ba in aka ce hadisi da'if. Shi yasa malamai suka ce to in da'ifi kaga wannan nagari ne, in ana maganar falalarsa da albarkar iliminsa da yadda Allah ya samu albarka. Saboda haka dan malaman hadisi sun soke ka wani lokaci ba dole ne ya zamto sukan ba. Shi yasa ma malaman hadisi wani lokaci in suka soke ka sai an bi a hankali. In an ce in ka ce wani da'ifi ne ba a sa a yi watsi da shi, sai mun ce ka faɗa man dalili. Ko walam yarau qabula jarhin ubhima lil khulfi fi asbabihi farubbama استفسر الجرح فلم يقدح كما فسره شعبة بالركب. فما شعبة ابن حجاج الأتكي أبو البسطام الكوفي، shi ba kawai wani rawi ya gani yana yawo a akan doki ba sirdi, kawai sai ce wannan da'ifi ne. Mai dalili ce saboda wannan karamcin tun malama malanta ana akwai buƙatar me, akwai buƙatar muru'a, akwai buƙatar mutunci. Kaga malamai dai ba su amsa masa ba. Irin wannan so in gaya mana, idan aka ce wani da'if ba ana nufin wani mutumin banza ba ne ba. So mu riƙe da kyau ƙwarai da gaske.
Da yawa daga cikinsu mutanen kirki ne, bayin Allah ne. Kawai dai da ya ce ana maganan tantance zancen manzon Allah ne da ƙa'idojin da malamai suka saka, sai suke karɓan wasu, ba sa karɓan me wasu. Wannan ko baya sa a karɓi wani a hana karɓan, baya sa a amfani da shi a wani fanni. Don zaka samu wani malami ya yi fice a wani fanni, a wani fannin kuma zaka samu bai yi fice ba. Kamar yanzu wani malamin hadisi, dan uwan Abubakar ibn Abi Shayba, Muhammad ibn Abi Shayba, suka ce thiqatul lahu awham tukullima fihi bisababi alquran. Yana da matsala a wajen karatun Qur'ani. An ji shi yana karanta faja'ala siqayata fi rahli akhihi fa kana yaqra'uha faja'ala siqayata fi rijli akhihi. Kaga a nan gurin gashi da kyau a hadisi, amma yana da matsala a Qur'ani. Zaka samu ko a malaman mu na yau wani yayi fice, yanzu malam Albani zai da kawo maka hadisin gado ya kuma ce maka ya inganta ko bai inganta ba, amma shi Allah ya bashi basira akan ilimin rabon gado ba. Shi yasa ba za ka ji zancen sa kwata-kwata a babin me rabon gado ba. Wani za ka sani, wani kuma ga ƙwaƙwalwa ga basira ga, amma irin Imam Al-Ghazali aka ce shi kuma gaba ɗaya shi na hau ne ga wata malam baya gane komai, kawai sai dai magana da yadda ya saba Laraba, in ya da shi kenan hakan nan. So wannan abu da na ambata cewa al-isnadi, to shi isnadi yau abin da za mu yi na mursal, wasu daga cikin matsaloli ne da isnadi ke iya samu, wanda hadisi isnadi in ya zamto a haka, to malamai sukan wato ja masa birki, sukan rauna na wannan isnadin. Shine abu na farko, shine al-mursal. Ya fara ne da wanda yake shine launi da isnadi zai samu wanda yake mai ɗan dama-dama, duk a cikin nau'i da isnadi ke samu, ko kuma a nau'in inqita, yadda ake samun yankewa tsakanin marwaci da wanda yake rawaita a daga gare shi, babu wani mai ɗan sauƙi a kamar al-mursal. Shi yasa ma malamai suka yi saɓani akan cewa shin hadisi mursal za a iya aiki da shi. Wasu ma daga cikin malamai suka ce su suna gani kawai wannan ai za mu a riƙi hadisin inda isnadin sai ya inganta zuwa ga wanda ya faɗe shi. A nan gurin Imamu Zahabi bai yi ta'arifinsa ba, kawai sai bayani a kansa sama-sama. Irin abin da ya faɗa a yanzu ba zai shiga irin zantukan malaman mantiq da suke magana akan ta'arifi ba. In suna magana akan abin da ake kiransa ta'arif ko definition, labudda an yakuna jami'an mani'an, dole ya zamto cewa ya haɗa duk wani abin da wannan abin da ake magana a kansa. To zancen da za a yi, what is noun? Noun is the name of person, place or me or thing. Na faɗa haka ne saboda ku gane da wuri, dan kowa san wannan in yayi firamare ko in aka ce me ake nufi da me magana, a ce at-tarkibu alladhi yufidu fa'idatan tamma yusamma jumlatan mufida wa yusamma aidan kalaman. To kaga wannan ma jumlatul mufida me kenan? Me ake nufi da kaza? Me ake nufi da hadisi kaza? To akwai me ake nufi da hadisi mursal. A nan gurin Imam Zahabi bai irin wannan ta'arifin da zai haɗo komai ba, ya kuma hana wani abu wato fita, ya haɗo komai ya kuma hana wani abu kai mai shiga ko. Wannan harkar mantiki ne, ba ni da rabo a ciki, amma in dai kun gane yadda na dosa, shine na so faɗa muku ta'arifin da Imam Zahabi ya yi a nan gurin bai shigo cikin abin da ake kira ta'arifi ba. Shi yasa malamai suka ce wannan kawai bayani yayi na ɗorarwa, tun da zance ne na 'yan farko a ilimin hadisi. Sai ce alamun alama saqata dhikru sahabi min isnadihi. Yace alam, in aka ce alam kamar wato suna ne wanda ana kiransa an san me shi, irin abin da turawa suke kira proper noun, wanda ana kiransa an san me shi. Yanzu ana cewa Disina, an san me, an san ni ake nufi a nan gurin fa kenan ko a ce Malam Sha'aya'u, kun san malam ake nufi, ko ba haka ba? Tunda ba na tsammanin a cikin kwakwai ba suna Sha'aya'u ba, a cika sabon suna ba ma inda ba littafin ahlul kitabu ba misali, ba haka ba? An san ga wanda ake nufi, wanda ya zama alam a kansa ko. Amma dan an ce rajulun ko ar-rajulu, a suna ne, amma kuma ba dole zai iya hada, zai iya zama cewa ni ne, zai zama cewa Wane ne, bai ƙara fito da ni a cikin mutanen ba. Ce to daga zaran an ce al-mursal shine alamun alama saqata dhikru sahabi min isnadihi, wato alami ne ga abin da aka jefar na ambaton sahabi a cikin isnadinsa. Ma'ana duk isnadin da aka jefar da sahabi, ba ambace shi ba, tabi'i kawai sai ya jingina maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sunan wannan hadisin mursal. Saboda kai tabi'i ba game da annabi ba, to yaya zaka ba mu labarin annabi? Dole lalle wanda ya baka shine sahabi. To amma abin da ya saka malaman hadisi suke cewa hadisi mursal da'if ne, ba wai matsalar su shine inda ana da tabbacin sahabin ya jefar to da ba matsala, saboda ai sahabbai dukkan su adalai ne. Dama dalilin ne yasa ake ambatowa a sahabi shine dan a samu dan abin da ake ambato sunan mutum dan a san waye shi, kuma a samu tabbaci akan nagartarsa, a caje shi irin cajewar da ake yi wa malaman da suke cikin isnadi. To amma sai ka ce, amma da a ce kuma ko da baka ambaci sunansa ba, ka ce an rajulun sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, daga wani mutumin da ya tare zanna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai in dai ka ba tabbaci daga sahabi kaji, to ko da ba ambaci sunansa ba wannan hadisin bai zamto a mursal ba. Amma ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama, sunan wannan hadisin mursal. Malamai suka ce saboda me? Saboda mai yiwuwa shi wanda ya ba da wannan labarin da ya ɓoye sunan sahabin akwai wata manufa. Zai iya yiwuwa ya ji daga bakin wani mutum ne, shi kuma ya ji daga bakin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tunda bai faɗa mana shi waye ba, to ba mu da tabbacin sahabi ne, kwanda mu dakatarwa da hadisi mai birki, kada aiki da shi har sai an samu tabbacin cewa wannan abun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma su kaga sahabbai a junansu sukan jefar da sahabbai yan uwansu. Yanzu misali zaka samu Sayyidina Abu Huraira ya rawaici hadisin Isra'i da Mi'raji. Lokacin da aka Isra'i da Mi'raji shekara ta 3 gabanin ayi hijira, aka yi Isra'i da Mi'raji. A lokacin Abu Huraira bai musulunta ba, bai musulunta ba, bai karɓi musulunci ba, amma ya yake ba da labarin hadisin Isra'i da Mi'raji, ba ma kuma ya ambato cewa shi ya ji ne daga bakin wani sahabi. Saboda me? Malaman hadisin yadda cewa in sahabi ne ya karɓi hadisi daga sahabi, to ko ya ambace shi ko bai ambace shi ba, wannan hadisin karɓaɓɓe ne. Wa mursalu sahibi waslun fil asah kasami in fi kufrihi thumma tadah islamuhu ba'da wafatin wallazi ra'ahu la mumayyazan lah tahtadi, inji Imam Suyuti. To wa mursalu sahibi, a hadisin da ke mursal na sahabi, waslun fil asah, kamar hadisi ne mausul ba inqita'i a ciki, kasami in fi kufrihi thumma tadah islamuhu ba'da wafatin, kamar mutumin da ya ji hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma lokacin yana kafiri, daga baya sai ya musulunta. To idan ya ba da labarin abin da yana kafiri gabanin ya musulunta, za a karɓi hadisin sa in dai sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Ce fa yaqulu tabi'i qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, misalin sa shine tabi'i ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bai gamu da annabi ba. Wa yaqa'u fil marasili al anwa'ul khamsatu al madiya fa min sihahil marasili. Yace wa yaqa'u fil marasili al anwa'ul khamsatu al madiya, ya ce shi a cikin marasil ana iya samun kashe-kashen hadisai guda biyar ɗinnan da suka gabata. Su ne me? As-sahih, ana iya samun sahihi, ana iya samun al-hasan, ana iya samun ad-da'if, ana iya samun al-matruh, ana iya samun al-mawdu. Su ne abin da makaranta. Saboda haka bayan ma maganar an sami irsali, dole kuma a dawo a caje sanadin wanda isnadinsa ingantacce ne zuwa ga tabi'in, kuma ita sala sanaduhu wa lam yakun shadhan wala mu'allalan, kuma dabiti ne thiqa ya rawaice shi, sai a ce hadha mursalun sahih.
Mursal ne sahih, amma ba zuwa ga manzon Allah ba, zuwa ga wanda ya faɗi wannan zancen. Ko a ce mursalun hasan, ko mursalun da'if, ko mursalun matruh, ko mursalun mawdu, gwargwadon yanda mazajen suka zo a cikin isnadin mursalin. An kawo nan gurin, ma'ana ya tsallake mataki na farko, sai kuma a dawo zuwa ga daga tabi'in zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda a nan malamai sun kasu gida biyu. Wasu daga cikin malamai suna karɓan hadisi mursal in har isnadinsa ya inganta zuwa ga tabi'in. Waɗanda suke da wannan fahimta akwai Imam Malik, akwai Imam Abu Hanifa. Wahtajja Malikun kadha Nu'manu wa tabi'uhuma wadanu ورده جماهير النقاد للجهل بالساقط في الإسناد، وصاحب التمهيد أنهم نقل، ومسلم صدر الكتاب الصلاة، لكن إذا صح لنا مخرجه بمرسل أو مسند يخرجه من ليس يروي الرجال الأولين نقبله. قلت الشيخ لم يفصل. A waɗannan baituka da na karanta a cikin Alfiyar Iraqi, a taƙaice ya gama mana da matsalar me ake cewa hadisi mursal. Shine ya ce wahtajja Malikun kadha Nu'manu, Imam Malik da Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa kenan, suna kafa hujja da marasil. Wanda ke karanta Muwatta Malik zai ga akwai marasil da yawa a ciki, akwai ma balagat waɗanda suke ba masu fi marasil launi a ciki. Amma kuma kada wani ɗauka cewa wannan zancen nawa rage darajar Muwatta Malik ne. Yana daga cikin abubuwan ban mamaki Muwatta Malik, in ji malamai suka ce duk abin da Malik rawahu musnadan ya inganta. Duk abin da rawahu musnadan ya zamto cewa hadisi ne musnadun muttasil, kamar yadda za mu zo mu ji mai musnad a gaba, shine hadisin da ba a tsallake kowa ba, kowa ji daga kowa, an jingina shi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa tajamalikun kadha Nu'man wa tabi'uhuma bihi wadanu. Wasu daga cikin malamai sun bi su akan wannan abu, wadanu kuma akan abin da hadisi mursal din ya zo akan suka ta gina masalolin su na addini. Wa raddahu jamaahirun nuqadi, amma da yawa daga cikin malaman hadisi sun mai da shi, sun yi wurgi da hadisi mursal, ba su aiki da shi. Wa raddahu lil jahli bis saqit fil isnadi, saboda ba a san wane ne aka jefar ba. Yace wa sahibu tamhidi, marubuci littafin at-tamhid, ko a littafin mustalah idan ana magana akan masalar mursal, babu wanda ya tsaya ya tsefe matsalar sosai kamar Imamu Abu Umar ibn Abdul Barr Namari, a marubuci littafin at-tamhid lima fi Muwatta min al-asanid, sharhi Muwatta ne amma bisa tsarin isnadi. A cikin littafin sa, a muqaddimar littafin yayi magana akan hadisi mursal dan ya kawo wa Imam Malik, ya ba mu Imam Malik kariya. Shi ne ce wa sahibu tamhidi anhum naqala wa Muslimun sadr al-kitabi as-sala. Haka nan Imam Muslim a cikin littafin sa, muqaddiman sa ta Sahih Muslim, ya tsatsefe matsalan, yayi irin na ma abun nasmalan abuna shayawu, yayi ta'asili asal al-mas'ala wa Muslimun sadr al-kitabi as-sala. Sai ke cewa lakin idza sahha lana makhrajuhu. Nan kuma wata mas'ala ce cewa hadisi mursal mun ji yana da launi, amma launinsa wato ba launin ne mai zafi da tsanani ba, amma ga abin da in an samu aka haɗa su da hadisi mursal ana iya aiki da wannan hadisin. Shine ke cewa lakin iza sahha lana makhrajuhu, idan ya zamto cewa an samu mursal amma ikhtalafa makhrajuhu, shine a samu cewa kana mal a samu ta hanyar Hasan al-Basri ya kawo wannan hadisi mursal ya danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa dai akwai magana da ganin malamai da suke akan mursalul hasan. A misali mu ce ga ta hanyar Sa'id ibn Musayyib, a sai aka samu a wani guri kuma can Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai shi ma rawahu mursalan. Kaga ga waɗancan, wani malami ya kawo shi mursal, wani malami ya kawo shi mai mursal, kaga suna da launi dukansu. Sai ce to shikenan, ai ka san masu launi guda biyu idan suka haɗu sukan iya ba mu abu kame ƙarfi. Wannan ƙa'ida ce ta rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka malamai suka karɓi irin wannan hadisin su ce to shikenan ya zama hadisi da'ifi ne amma al-munjabir. Ko a samu wani hadisi ya zo wanda yake ya ƙarfafa wannan matsalar, sai ce to shikenan tunda akwai hadisi ingantacce dama da ya zo da wannan matsalar, shi ma wancan din da yake da tsarin mursal ta ruwaya kaza, shi din ma a ɗaga shi, ai ga hadisi cin ya karɓe shi.
Ko a samu wani sahabi ya ba da fatawa da irin wannan mai abin da hadisin ya kunsa. Waɗannan da wasu masail ne da malamai suke tattaunawa akan hadisi mursal. Abin da dai nake so ku riƙa shine malamai sun yi saɓani, amma ra'ayi ar-rajih cewa al-hadisul mursal wanda ghairul munjabir, wanda yake hadisi ne wanda yake da'ifi. In ba haka ba da za a yi fama da wasu hadisan. Yanda hadisin Abu Ali Riyahi, hadisin da cewa wasu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin sallah, sai suka ga wani makaho ya zo da sanda yana ƙoƙarin tsallake wani rami, suna ganin sa suna sallah. Da ya zo sai ya fada zuwa cikin wani rami, tunda ba a masa magana balle su ce masa gafara ga rami nan a gabanka. Saboda haka suna yana fadawa sai suka kece da dariya. Sai annabi ya umarce su su sake alwala su kuma sake sallah. Kaga wannan hadisin mursal ne sahih, amma saboda bai da abin da zai karfafe shi, dole malamai suka ce wannan hadisi ne wanda yake mai saqit, hadisi ne wanda yake mai rauni, saboda lalle akwai illolin da suke su suka jawo, amma ba a gano illolin ba. Amma da tunda ne mursal din an gano shi ne cewa wannan hadisi ne saqit, wanda akan haka malamai suka gina, ko Hanafiya ne suke cewa alqaqa tanqudul wudu, ko cewa in mutum ya kishi da dariya takan iya karya masa alwala. Madogara su wannan zance, amma wannan hadisi bai inganta ba. Wallahu ta'ala alam. Kun gane karatun? Famin sihahil marasil, to a cikin su karan kansu hadisai mursalai din ma na faɗa muku mataki mataki ne, domin su karan kansu tabi'an mataki mataki ne. Dan wanda yake ya gamu da sahabbai da yawa, ba yana da shekaru da yawa, ya cakuɗaya da ya cakuɗu da sahabbai da yawa, in ya kawo zance bai ambaci sahabin ba, nasa da ɗan dama dama kan wanda ya gamu da sahabi ɗaya ko biyu, ko wanda bai gamu da sahabi ba sai a wani gari kaza kaɗai. Shine ce mursal Sa'id ibn Musayyib, mursal na Sa'id ibn Musayyib, kowa san shi ko? Sa'id ibn Musayyib ibn Hazan ibn Hakam al-Kulafi rahimahullahu ta'ala. Sa'id ibn Musayyib da shi da babansa da kakansa dukan sahabban manzon Allah, da shi astaghfirullah, da shi da baban shi babansa kai kakansa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Al-Hasan ibn Hakam al-Kulafi. Yace wa murs daga nan ya ce matakin farko shine irin marasil na Sa'id ibn Musayyib, yana ce manya-manyan sahabbai, a manya-manyan tabi'an ki so in ce ya gamu da sahabbai da yawa, har ma ya auri yar gidan Abu Huraira, ya auri yar gidan Abu Huraira. Da kaman mursal Masruq ibn al-Ajda, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne. Wa mursal Sanabihi ko as-Sanabiji, duk ana dabtin sa akan haka. Shi wannan Sanabijin yana da wasu labarin sa akwai ban al'ajabi. Shi sahabu sahabu ne, tabi'i tabi'i, domin ya musulunta daga inda yake, ya yi tattaki, ya niƙo gari, ya zo don ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya tarar manzon Allah ya rasu. Sai gashi ya ga gawar manzon Allah, amma kuma bai gamu da manzon Allah ba. To duk da haka malamai suke cewa shi tabi'i ne ba sahabi ba, saboda sahabi shine man laqiya nabiyya wa amana bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat ar-riddatu ala al-asah, wanda ya gamu da annabi sallallahu alaihi wasallam gamuwa ta da alaye kuma wa amana bihi, shi wannan ya gamu da manzon Allah amma ba a raye ba, saboda haka ba a ƙirga shi a cikin sahabbai, amma kuma da cikin min kibar tabi'in. To irin wannan dan ya ce annabi ya faɗi kaza, wato zaka dan ji nasa da dan sauƙi, saboda yanzu ma har gawar manzon Allah ma ya gamu da ita. Wa mursalu Qais ibn Abi Hazim wa nahwu dhalika, da kuma mursal Qais ibn Abi Hazim da makamantansu. Fa innal mursala in sahha ila tabi'in kabir fa huwa hujjatun inda khalqin min al-fuqaha. Domin shi mursali wanda yake na tabi'i mai shekaru da yawa, babban tabi'i, fa huwa hujja in ya inganta, sharadi dole isnadin ya inganta zuwa ga wannan tabi'in. Fa huwa hujjatun, hujja ne inda khalqin min al-fuqaha, a wajen da yawa ko mafi yawa masu yawa cikin malamai. Khalq wata taro ko tawagar malamai, shine yanzu na faɗa muku Wa hatta Malik kadha Nu'man ko wa tabi'uhuma bihi wadanu. Fa in kana fi ruwati da'ifun ila mithli Ibn al-Musayyib, amma idan aka samu gabanin akai zuwa ga Ibn Sa'id ibn al-Musayyib din akwai wani marawaci wanda yake mai rauni, bu'if al-hadisu min qibali dhalika, sai a raunana hadisin saboda wannan mutumin mai rauni a cikin isnadin madu a huda, ba sai an yi zuwa ga tattaunawa akan matsalar mursal din ba. Wa in kana matrukan aw saqitan wuhina al-hadith wa turih. Amma idan shi marwacin hadisin da aka samu a isnadin shi mai matsala ne, matsalarsa mata kai zuwa ga matrukuhu, ma wahidun bihim farad wa ajma'u li da'fihi fa huwa karat, inji Imam al-Baiquni, Amr bin Fatuh al-Baiquni. Duk da yake cewa akwai saɓani kan sunan, wasu kace Amr, wasu kace Taha ibn Fatuh al-Baiquni. Cewa hadisi da ake ce masa matruk shine hadisin da wanda aka ijma'i akan me rauninsa, kuma dai ba makarishi ba ne ba, ko an tuhumce shi ne da ƙarya, ko yana ƙarya a cikin rayuwarsa ta yau da gobe, amma ba a same shi yayi wa manzon Allah ƙarya ba. Duk da haka malamai suka ce sunan wannan hadisin hadisi ne marwacinsa matruki. Aw saqitan, idan ya zamto isnadin zuwa ga sahabin, zuwa ga tabi'in kai, darajar marwacinsa akwai wanda take ta matruki ne ko saqit, wuhin alhadis, sai a raunana hadisin, wa turiha, ayi wurgi da shi saboda wannan, ba wai saboda can hadisin mursali ba ne ba, saboda wannan raunin, ai raunin yafi tsanani sama da raunin da yake can sama. Yace wa yujadu fil marasili mawdu'at, ya ce hakan nan kuma ana iya samun wasu marasil ne amma kuma hadisan ƙarya ne, hadisai ne na ƙarya, a ƙarya aka yi wa manzon Allah, kamar yadda ɗazu na baku labarin wancan abin da ya faru tsakanin makaho da sahabban manzon Allah suna sallah, hadisin Abu Ali Rayahi mursaluhu, cewa kaga wannan hadisi ne na ƙarya amma kuma gashi mursali ne. Na'am, wa in sahha al-isnadu ila tabi'i mutawassit tabaqa, idan kuma isnadi ya inganta zuwa ga tabi'i wanda yake shi ba babban tabi'i ba, shi kuma ba ƙaramin tabi'i ba. Ana sanin wane ne babban tabi'i, wane ne a ƙaramin tabi'i gwargwadon yawan haɗuwarsa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai yawan shekarunsa ba, ba wai ana cewa wanda yana da shekara da yawa shine babban tabi'i ba, wanda yake da shekaru na tsakiya tsakiya da abin mutawassit tabi'i ba, a'a, ana da cuɗanyarsa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda ya haɗu da su. In tabi'i wanda yake na tsakiya ne, kamar rasili Mujahid, kamar Mujahid ibn Jabr, marasiluhu da marasil Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, marasil ibn Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, da Sha'bi, Amir ibn Sharahabil ash-Sha'bi, fa huwa mursalun jayyid, mursal ne wanda yake yana da kyau, amma dai ba na kololuwa irin na farko ba. La ba'asa bihi, babu wani bai da matsala. Yaqbaluhu qaumun wa yarudduhu akharun, wasu daga cikin malamai suna karɓan sa irin wannan ma, wasu kuma suna cewa ba za a iya hujja da shi a karan kansa ba. Amma duk a cikin su ba wanda ke cewa in ya zo da wasu abubuwan da za su karfafe shi ba zai iya zamtowa hadisi wanda yake amintacce karɓaɓɓe ba. Ana magana ne in akan za a karɓe shi ko ba za a karɓe shi ba, idan ya zamto cewa shi kaɗai ne kaɗai. Cewa min auhal marasil indahum marasilul hasan, a gurin malaman hadisi mafi raunin nau'in hadisai mursali babu kaman marasil Hasan ibn Yasar, Hasan ibn Abul Hasan ibn Yasar al-Basri, wanda aka fi sani da al-Hasan al-Basri. Wa auha min zalika, wasu malamai suka ce ai wanda ya fi wannan kuma ma rauni babu kamar mursal Imam az-Zuhri. Kun ga Zuhri tabi'i ne, amma min sigar tabi'ina, bai gamu da sahabbai ba sai kaɗan. Duk wanda ya wuce bai gamu da ɗaya, biyu, uku ba, ba wanda ya gamu da su da yawa. Shine Abubakar Muhammad ibn Shihab ibn Abdullah ibn Ubaidillah az-Zuhri al-Qurashi, wa Humayd at-Tawil, da Humayd Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Kaga yana da watan hadisi daga Anas, in kula mafiya yawan hadisan Qatada daga Anas dan Malik ne. Anas kuma kun ga ya jima yana raye, dan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya kusan shekara 100, amma na bayan, astaghfirullah, ba shekara 100 ba, ma'ana yayi kusan shekara, bai zai ci 100, yana kusan 100 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan hijirar manzon Allah, in ana lissafin hijira. Don kun ga Anas An kawo shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shekararsa 10 ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Madina 10, ba 20 ba kenan. Sannan kuma ya yi shekara 120 ne a duniya. Kaga za ka iya cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusan shekara, na'am. Na'am, duk da yake cewa bai kai shekara 100 ba, bai kai shekara 100 ba, amma dai kusan shekara 100 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rasu na ƙarshe cikin sahabban manzon Allah shine Abi Tufail Amir ibn Wasila, shine sahabi na ƙarshe da ya rasu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa ba wani sahabin da yake raye a duniya. Shine ya rasu a shekara ta 110 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya ƙara gaskata zancen manzon Allah da ya faɗa cewa ma min nafsin manfusatul yawm ya'ti alaiha mi'atu sana wa hiya hayyatun yawma idhin. Manzon Allah yake cewa babu wata rai wacce a yau tana raye a zamanin da manzon Allah ya wannan magana, kuma a ce shekara 100 ya sake maimaituwa mata a ce kuma tana raye, babu ita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai ya mutu inda ya kai shekara 100 nan. Kuma sahabi na ƙarshe bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 100 ya rasu. Saboda haka Qatada ibn Da'amat as-Sadusi yana yawan rawaitan hadisi daga Anas dan Malik wa Humayd at-Tawil, Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil min sighar at-tabi'ina, suna daga cikin ƙananan tabi'ai. Wa ghalibul muhaqqiqina ya'udduna marasil ha'ula'i mu'dilatin wa munqati'atin. Mafiya yawan malamai, musamman ma masu bin diddigi da tantancewa da rarrabewa da bin kwakwafi, suka ce waɗannan na ƙarshen min sigar tabi'in, irin su Alhassan ibn Abul Hassan, irin su Zuhuri, irin su Qatada, irin su Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, ƙananan tabi'ai dai ana ƙirga marasil ɗinsu mu'dilat, galibin su ana ganin su hadisai ne waɗanda sai isnadi ne wanda ke munqati. Anan gurin mu'dil abin da ake nufi munqati, shi yasa mu'dilatin munqati'atin. Kada ka ɗauki a nan gurin mu'dilatin munqati'atin ko kuma ka bashi ta'arifin da yake na mu'dal, cewa ana ganin wanda aka yi jefar ma ba mutum ɗaya ba, zai yiwu mutum biyu ne, da wani tabi'in da wani tabi'in, ko kuma da wani da ya jefar da tabi'i ya jefar da sahabi, wa munqati'atin kuma ko kuma an samu yankewa a ciki. Fa inna ghaliba riwayati ha'ula'i an tabi'in kabir, ya ce domin mafiya yawan waɗannan suna rawaitan hadisai ne daga tabi'ai waɗanda suke manya, su kuma su rawaita daga sahabbai. Kaga waɗanda aka jefar ya zamto cewa mutum biyu ne, tunda za mu zo hadisi mu'dal shine wanda aka jefar da mutum biyu a kuma jere. Fa dhannu bi mursalihi an saqata min isnadihi ithnain, abinda ake zatawa a isnadin wannan sahabi a tabi'i shine ya jefar da marawaita biyu, da tabi'iyun kabir da kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'dal. قال المصنف رحمه الله: المعضل هو ما سقط من إسناده اثنان فصاعدا. الحديث المعضل shine a samu hadisin da a tsakiyarsa, duk da cewa malam bai ambata ba, domin idan aka samu faɗuwa an tsallake wani a ƙarshen isnadi, to sunan wannan isnadin mursal, domin dama daga sahabi sai manzon Allah. To in tabi'i ya jefar da sahabi, to kaga ya jefar a ƙarshen isnadi kenan, sai a ce wannan sunansa mursal. In kuma a farkon isnadi ne aka jefar, a koda mutum ɗaya ne ko biyu, sunan wannan isnadin mu'allaq. Amma idan ya zanto a tsakiyar isnadi ne, ka ji daga malaminka can ƙarshe ma ba a samu matsala ba, amma tsakiya ne aka samu wani ya ce ya rawaita daga wani, kuma alhali bai rawaitan ba. Ya kamata mu samu wayewa cewa da muka ce wane ya jefar, ba fa su marawaitan nan suke cewa ba ni na jefar da wani ba. Haka kawai zai yi shiru sai ce an wane, tunda akwai ba zai ce haddasana ba. In ya ce wane ya ba mu labari, a ya yi ƙarya in bai ba, an ba shi labarin ba. Malamai suka gano haka za su ce wane makareci ne, amma sai ce an wane daga wane.
Sai ya shiru, musamman ma wanda ake ganin kamar za su iya haɗuwa. Yanzu misali, inda ba dan na faɗa muku ba, in na ce muku daga Gumi yana cewa, za ku ga kamar cewa na game da Gumin Malam Abubakar Gumi fa, saboda ai ya rasu a shekara ta 1992. A lokacin tsammanin ku ina magidanci, alhali kuma ni tun da nake ban taɓa ganin Malam Gumi ba sai dai a kasat. Haka sai da na faɗa ko? Saboda haka idan a irin nan haka, ba wai shi ne ke faɗa ba, kawai shi zai faɗa ne ya ɓadda bami, ya ce an wane ko ƙala wane, sai ya shiru. Eh, ƙala wane, wanan ya ce man. To amma yaya aka ce, ya aka yi ya ce ɗin, ji kai ko wanne ya faɗa maka? Da ka ce ƙala ka ba da mu, to sai mun binciko. Idan aka binciko aka samu wane ai ma ba ya ji daga gurin wane ne, wane ma kuma ji daga gurin wane gabanin ma wancan ɗin, sai a ce nan gurin an samu mutane guda biyu ya tsallake su, sai a ce wannan isnadin mu'udal ne. Amma da za a samu cewa a farko an tsallake, a ce kamar Imam Bukhari ko wani marwacin littafi ko Imam Tirmidhi sai rawaci hadisi daga malamin malaminsa, kaga wannan hadisin a ce wasu nan gurin mu'allak ne. Sannan kuma can gaba ma sai a sami tabi'i ya rawaita daga sahabi, kaga kuma mursal ne. To duk da cewa ga mutum biyu aka jefar a wannan isnadin, amma a gurin malaman hadisi ba za kira wannan abun al-mu'dal ba, saboda ka'idan al-hadis al-mu'dal labudda an yakuna a wanda aka jefar a mutum biyu ne kuma ala tawali, a jere. An gane? A nan gurin kawai sai ce huwa ma saqata min isnadihi ithnani fasa'ida fasa'ida. Misali, kamar a ce Imamu Ahmad in ya rawaci hadisi daga Imam Malik, wannan hadisin me shi munqati ne, saboda babu Imam Ahmad bai da ruwaya daga Imam Malik, dole sai in akwai ta hanyar wani, sai an samu wani mutum ɗaya. Yanzu misali, amma da za a ce sai Imam Ahmad ya ce daga Nafi, kaga dole in dai rawaci hadisi daga Nafi, akalla dai akwai mutum biyu, dole a samu ko Maliku daga me, daga Nafi, na ba da Shafi daga da Malik, Imam Shafi'i da Imam Malik, domin kaga samu mutum biyu wanda ya jefar, sai a ce wannan hadisin mu'adal ne. In ɗaya jefar sai a ce masa me? Munqati. In ɗaya jefar sai a ce masa a munqati. Misali kenan dai wanda zai sauka wa mutum. Saboda haka in ka ji malamai sun ce hadha hadisun mu'dal, ana nufin cewa hadha hadisun saqata min husnani. Hafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa An-Nukat ala Ibn Salah ya yi ishara zuwa ga wata matsala mai muhimmanci ga ɗaliban ilimi, shine cewa wannan istikhdamin lafazin al-mu'dal galibi 'yan baya ne in suka yi suna nufin ma saqata min husnani fasa'ida a tsakiyar isnadi. Amma wani lokaci magabatanmu na da suna iya ambatan kalmar mu'dal sai hadisi ne wanda yake mara lafiya, hadisi ne wanda yake a tsitsinke, suna nufin wato hadisi da'ifi. Wannan abunan terms ne da za a iya samun sa. Wa kadhalika al-munqati, nau'i na bakwai, al-hadith al-munqati. Fa hadha an-naw'u qalla man ihtajja bihi. Yace wannan nau'in cikin nau'ukan hadisai, a nan gurin aka ce al-munqati shine hadisin da yake yankekke, hadisin da yake yankekke ko aka samu tsinkewar isnadi a ciki, wani ya rawaita daga gurin wani, alhali kuma bincike ya gwada shi din bai gamu da wancan din ba, shi din bai gamu da wancan din ba. To shi duk wani nau'i na yankewa a isnadi, ɗaya ne ko biyu ne, sunansa al-inqita. Saboda haka hadisi mursal hadisi ne munqati, hadisi mu'dal hadisi ne mai munqati. Kullu mursalin munqati walaysa kullu munqati'in mursal. Ba kowane munqati ne mursal ba, amma kowane mursali munqati ne. Kowane mu'dali munqati ne, amma ba kowane munqati ne ba mu'dal ba. Wannan amma kuma bisa ta'arifi malamai sun fi amfani da shi idan aka samu an jefar da marawacin hadisi ɗaya a tsakiyar isnadi a wajen tam, kamar yadda kagan a farko ne Muka ce mu'allaq. In a ƙarshe ne mursal, in tsakiya guda biyu ne mu'dal, in kuma guda ɗaya ne fa sai a ce masa munqati. Wa ajwadu dhalika ma qala fihi Malikun balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala kaza wa kaza, fa inna Malikan muthabbitun mutathabbitun, fala'alla balagatihi aqwa min marasili misli Humayd wa Qatada. Nan kuma wani zance ne da ya faɗa mai banƙaye, musamman ga ɗalibin da yake so ya shiga harkar ilimin hadisi, zai taimake shi ƙwarai wajen tantance ruwayoyi. Yake cewa wa ajwadu ma qala wa ajwadu zalika, mafi kyawun nau'in hadisi munqati shine balagat Malik. Yace ma qala fihi Malikun balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin Malik tabi'i ne ko sahabi? Na tabi'ul atba ne ko? Tabi'u tabi'i wanda Hausa ne?
Tabi'u tabi'i.
Okay, tabi'u tabi'i, yawa, tabi'u tabi'ina, amma wanda ya biyo me tabi'ai, tabi'u tabi'ina ko tabi'ul atba, duka abu ɗaya da shi ko ne kuskure mahallin shahida shukran. Yace fa balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kaza wa kaza, fa inna Malikan mutathabbitun, domin Malik kun sani yana daga cikin malamai masu bin diddigi, ba kowa ne cikin mutane ma Imam Malik ke karɓan hadisi daga gare shi ba, dole sai ya jinjina ka, ya ji kana da kwari da nagarta ta addini da kwakwalwa da kwanya gaba ne ya karɓi zancen ka. Fala alla balagatihi aqwa min marasili mithlu Humayd, saboda haka mafi ana zai iya yiwa ma, amma wannan zancen nasu cewa zai iya yiwa, an samu wasu daga cikin malamai da suka bincika suka ce lalle ba ma zai iya yiwa ba ne ba. Tsammanin Zuhuri an samu Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya faɗi irin wannan maganar cewa lalle balagat Malik tafi a marasil tabu abunan sigar tabi'ina, sai ce misalin irin ta su balagat Humayd ibn Abi Humayd al-Tamil Tawil daga Qata, kuma irin su marasil Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Dai saƙon shine balagat Malik tana da ƙarfi ko kuma suna nan da yawa a cikin Muwatta Malik. Ibn Abdul Barr Namari ya bi su, ya ce ya gano musu isnadi duka in banda guda huɗu. Ibn Salah guda huɗu ma ya ce ya bi su, ya sama masu isnadin su. To amma kuma dan an sama musu isnadi, saura kuma a yi maganan tantancewa. Cikin su akwai wanda sun inganta, akwai wanda ba su inganta ba, amma mafiya yawan su sun inganta. Ina gari za mu dakata a nan gurin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Dr. Ibrahim Adam Disina. Kafin mu rufe za mu dan ba da filin tambayoyi, amma akwai wanda ya rubuto tambaya yana cewa Malam Abu Huraira ya yi aure?
Ya yi aure ma. Ga har ya ba da yarsa wa Sa'id ibn Musayyib, cewa har Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu Abu Huraira bai yi aure ba a lokacin saboda bai da shi, tunda aure ba a yi in mutum ba shi da shi. Sannan kuma a lokacin ya shagala da neman ilimi, shi da ya zo ya tare a masallaci ne, yana cikin ahalus suffa waɗanda har manzon Allah ya bar duniya suna nan a masallacin manzon Allah. Amma bayan ya samu dama karatu ya samu wadata, ai yayi aure kamar da na ambata wani ɗazu cewa ya ba da yarsa wa Sa'id bin Musayyib.
Jazakallah khairan. Na biyun cewa ya malam ina ragonka da kamini addu'a da sauran al'umma. So kuskure ne yayi, wai ina ragonka da kamin abu ne, yana so ya ce ina roƙonka da kamin addu'a da sauran al'umma. So mutum zai rubuta sai ya duba ya gabe zai rubuta. Ni ragon na karanta da farko kawai da ƙyar na gane me yake nufi. Akwai mai tambaya? In ba.